Matsalar ambaliyar ruwa matsala ce da ta zama ruwan dare game duniya, musamman a duk lokacin da aka saukar da ruwan sama a arewacin Najeriya, inda ruwan kan ci gidaje, mutane, dukiyoyi da kuma dabbobi. Sai dai a wannan shekarar al'ummar garin Gusau da ke jihar Zamfara suna kokawa da halin da matsalar wannan ambaliyar ruwa ta jefa su ciki, wanda al'ummar Hayin Buba da ke nan cikin garin Gusau suna daga cikin mutanen da wannan ambaliyar ta mummunar ɓarna a kwana-kwanan nan. Wanda haka ne ya sa al'ummar wannan unguwa ƙarƙashin jagorancin mai unguwar unguwar da sauran al'ummar wannan unguwa suka taru, inda suka yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da sauran gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da a kawo ma wannan unguwa ɗauki, inda sun ka nuna muna irin yadda wannan annoba ta taɓa musu gidaje da kuma dukiyoyinsu.
Sunana mai unguwa Sa'adu Hayin Buba, garin Gusau.
A wannan unguwa kun kira mu a domin koka mana akan wani yanayi da kuke ciki. Wani yanayi ne kuke ciki?
Muna cikin yanayi na ambaliya ta ruwa da ka faruwa a wannan unguwa.
Ya wannan ambaliyar ruwa ta yi muku illa?
To, ta mana illa ba karama ba gaskiya, mai muni. Don gidajen mu duk ga sunan sun buɗe, da na makwabta da na sauran yan uwa musulmi duk ga sunan sun buɗe.
Ganin cewa waɗannan gidaje kusan duk an yi su ne kusa ga magudanar ruwa. Shin ita wannan ambaliya su ɗaya ta shafa ko kuma har da sauran wasu gidaje?
Ai ta wuce nan, ta ma wuce wai gidajen da a kusa ga magudanar ruwan. Ta shahi ma waɗanda a gaba da mu, ga sunan gaban gidajen mu. Duk gidajen da annan wurin sai sun cika da ruwa an kai ruwa. Ba kaɗan ba kuma.
To ganin cewa wannan unguwa ba unguwa bace da an kai shekara 2 ko shekara 3, tsohuwar unguwa ce bakin gwargwado. Shin dama duk shekara kuna fuskantar wannan matsala ne ko kuma dai?
Gaskiya ba mu fuskantar irin ga matsala. Don mun daɗe nan ne zaune, duk wanda sai mu ya san ta shekaru da dama, kuma muna nan zanne cikin ta, kuma muna zanne mu lahiya. Amma ba mu taɓa ganin matsala ta ruwa ba irin ta ga shekara.
To ganin cewa nan shekarar ɗaya kuma ta samu wannan unguwa, me kuke zargin ya kawo muku? Shin yawan ruwan ne suka kawo wannan ambaliya ko kuma wani abu ne ya haifar da ita?
To akwai yawan ruwan, kuma akwai toshen hanyar ruwa waccan gada ta wurin daidai girman da alfijir, akwai matsalar ta ciki, ya kamata a ɗaga ta ta yi ƙasa sai ruwan ba su wucewa. Sannan akwai rashin yin gota ta ruwa, gota a yi gota ko wani nan gehen a yi bango, can gehen a bango, a yi mana hanyar ruwa wanda ruwan za su tsaya ciki su wuce.
A ku a matsayin ku na al'umma wannan unguwa, wani ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa kila kun ba da gudunmuwa ku domin ruwan in sun zo su wuce?
To ƙoƙarin da muka yi, mu muna hana dai a zuba shara. Wannan duk wanda ya ɗauko shara ba mu bari ya zuba ta ciki. Duk wani abin da zai toshe hanyar ruwa ba mu bari a zuba. Muna ƙoƙari muna wayar da kan al'umma cewa su bayyana haka nan, don ita shara tana da hanyar ruwa ta kawo matsaloli masu yawa.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga ita gwamnati na ta shigo ta yi maku ita wannan gota da kacce domin ku samu ku ci gaba da rayuwarku a wannan unguwa?
Kamar kiran da nake so in yi da gwamnati, gwamnati mu dai mutanen ta ne, mu jama'a ta ne, don al'ummar ta ne, kuma Allah ya ɗora mata alhakin mu a kanta. Saboda haka ta zo ta duba, muna roƙonta ta taimake mu, ta taho ta duba ta ga matsalar ga ta ɗauki mataki, mu ga mu ƙara shiga cikin ga matsala, domin mun hasarori da dama, gidaje su ɓaɓɓalle sun taya kayan abincin mu da kayan matan mu. Kaga hasara ba karama ba, ga ta nan da yawa.
Adamu Muhammad Hayin Buba.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Malam Adamu Muhammad Hayin Buba.
Malam Adamu, ga shi kana daga cikin al'ummar waɗannan unguwa wadda kuma kai ma an ce wannan ambaliyar ruwa ta shahi ka. Ya wannan unguwa, ya wannan matsala ta shafe ka?
To matsalar da ake ciki yanzu, ni ke na ban iya ga iyakarta, saboda kaga da yadda nake na shekara ta yanzu kusan ta tara Allah ban taɓa samun ambaliya a irin wanga ba, ko ba haka ba? Amma yanzu cikin lokaci guda ambaliya uku na samu. To yanzu kaga abin ya fi ƙarfi na. Saboda haka ina neman gwamnati taimaka mana ta shigo cikin wani al'amari namu, ya zama da hanyar ruwa, kuma abin da wani ihsan da ya kamata a Taimaka mana saboda mu ji daɗin rayuwar mu ma da kowa yake ɗan Zamfara.
Dama duk shekara kana samun wannan matsalar ko kuma bana
Ina samu so ɗaya wani lokaci, kuma ba cikin gida. Amma bana ta yi aiki. Yana shi an na uku wanga. Kwanaki ta shigo ta taimakon da sauran kayayyaki ni gyara. To yanzu kaga kai kan ka gani gyaran ga ƙarfi na.
Yanzu mi tan maka?
Yanzu ta ture min katanga da toilet da ɗaki da kayan sutura yarana da tawwa da ƙasar abin da muka ɗan tanada muna ci.
A ina iyalinka suke?
Guda suna nan ne, ka ganci nan. Ake.
Sunana Muhammadu Sanusi Mai Turare Polo.
Kana daga cikin al'ummar wannan unguwa.
Kwarai.
Ya wannan ambaliya ta taba ka kai tsaye?
Wannan ambaliya gaskiya ta taba ni, taba da ba taba min ba. Don na samu gaba ɗaya sai da ciki gidana ya cika da ruwa. Sannan mun yi asarar takardu da littafai da sauran abubuwa waɗanda ba mu iya lissahawa, sai dai mu roƙi Allah shi ma mana da mahicin alkhairi.
A ganin cewa kila ba wannan shekarar ka gina gidanka ba, ka taɓa fuskantar irin wannan ambaliyar ruwa?
Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ambaliya ba irin wannan.
To yanzu ruwan ne da an kai da yawa sun kai haifar muku ambaliya, ko kuma akwai zargin wani abu da haka wanda shi ya
Ko zargin wasu abubuwa da muke yi na wasu ginunuka da wasu suka yi da baya, waɗanda ginunukan nan gaskiya sun cutar da mu, kuma muna ganin don mun yi ta korafi akan matsalar gaso aza gini na inda sun ka aza shi bai kamata ba, amma dai ba su samu yarjejeniyar yarda ga abin da sun adai su fahimce mu ba, sai sun kai ƙoƙari sun ka aza, kuma gaskiya gini nan na cutar da mu.
Akwai hukuma kacokan wadda akwai a jihar Zamfara wadda ke kula da tsara birane, wato ZUREP. Akwai yunkurin da kun kai na ku sanar da ita cewa ga wannan gini an yi domin a yi ne zai sa ruwa su shiga cikin gidajen ku?
Kwarai ko, mun te har ZUREP mun kai mata wannan korafi na wannan matsala, kuma ta zo ta diba ta ce za ta ɗauki mataki a kai, amma dai kila ayyuka sun ka shiga gaban su ba su samu tsayawa ba, har don ko da sun ka zo aza ginar mu haka wannan koki, sun ka ce insha Allah za su ɗauki mataki, amma dai har yanzu shiru muka ji. Amma muna fata Allah sa Allah shi ba su ikon dibawa.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga ita gwamnati na ta yunkuru ta yi abin da ya dace a wannan unguwa taku?
A kira na gwamnati kira ne babba, don na san gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce mai tausaya ma talakawa, gwamnati ce wasu san kima jama'a. To muna kira ga gwamnati da ta taimaka ma jama'a hayin Buba, a yi mana kwalbati duk inda adda matsala, wanda ya shigo ga hanyar ruwa a mai da shi baya a gyara don hanya ta straight, in ruwa sun ka zo ba matsala. Sannan kuma muna kira ga waɗanda sun kai asarori a tausaya musu.
A wata mai kama da haka, su ma al'ummar unguwar Janar Ali Gusau sun koka da irin wannan matsala, inda suka ce su kan sun daɗe suna fama da wannan matsala, sai dai ba ta yi musu a ƙamari ba sai a kwana-kwanan nan, inda sun ka ta'allaka abun da wani gini da aka yi a nan a unguwar, wanda shi ne ya tare hanyar da ruwa kan bi a cikin unguwar. Haka zalika sun yi kira da hukumar da ke kula da a hilin jirgi da ta kawo masu ɗauki, kasancewar magudanar ruwar da ke bi ta wurin ta wuce 'yar ƙararrama ce, wanda haka ne yasa duk ruwan wasu unguwanni da sun ka bayyana sukan shigo a cikin wannan unguwar su hana su yin gaban hantsi. Haka zalika sun yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara wanda suke makwabtaka da fadar gwamnatin da ta kawo masa ɗauki a kan wannan halin ibtila'in da suke ciki, kamar yadda muka zanta da mai unguwar unguwar da sauran matasan unguwa, inda sun ka bayyana halin ha'ula'in da suke ciki. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da su a cikin wannan unguwa ta unguwar Janar Ali Gusau da ke bayan fadar gwamnatin jihar Zamfara.
Sunana Jafaru Aqilu, mai anguwar Janar Ali Gusau, bayan Lala International.
Ga ku kun taru a cikin wannan unguwa.
Na'am.
Da wani koke da kuka kira mu za ku yi.
Na'am.
Wani koke ne kuke da shi ya?
Koken da muke da shi na matsalar mu na ruwa, saboda muna samun ambaliya na ruwa a kowane lokaci a wannan unguwar. Kuma ba babban matsalar mu ta rashin huda wata hanya ta nan wajen kwangirin jirgi. Saboda in mun ka samu wannan hanya an ka buɗa ta, to insha Allah za mu samu sassauci na matsalar ruwa. Saboda ruwan suna zo mamu hanya biyu, to sai su yi blocking din wata, wasu sai su dawo su yi tsaye. Amma in mun ka samu gwamnati ta taimaka mana An ka hitta mana da wata hanya ta ruwa, ruwan na hita, to insha Allah za mu samu sassabci a matsala.
Ku kun ka fara kafa wannan unguwa.
Na'am.
Wannan matsala sabuwar matsala ce ko kuma yanzu ne ta muni?
Gaskiya sabuwar matsala ce, saboda lokacin da mu mun kafa ta nan wurin ba mu samu wannan matsala. Kuma mun san da cewa lokacin nan ko da muna akwai ta din, to ba mu gane ba saboda ba a yi yawa ba, ba yawa. Yanzu kuma gine-gine sun yi yawa a cikin unguwar. To la'alla ko su ne sun ka sa ruwan sun ka yi mana cushewa, ko rashin hudawa ga wurin ne, to shine muka samu ambaliya. Wasu ma daga ciki idan an kai ruwa, hakikanin gaskiya ko gidajen su ba za su kwana ba.
A ku a halin yanzu, kamar ya matsalar ta taba ku?
Na'am. Matsalar ta taba mu, in ruwan sun ka zo, ko kana kallon kana ƙetare ko kana kallon gidanka, baka da damar ka zo wurin ga ka zo ka ƙetaro ka zo gidanka, balle in ma gidanka ya shahi ɓangaren ruwan ka yi wani agaji. Kuma ga hanyar muka na roƙon da muka ta yi an daɗe har Kaduna ɗin, kamar yadda wani ya faɗi, an ta bin issue ɗin abubuwan dai a tahi a yi mana wannan hanyar ta matsalar ruwan mu samu sassabci. To ka san harka ce ta al'umma.
Menene kiranka ga ita gwamnati?
Kirana ga gwamnati ta diba halin da bayan Allah suke ciki, al'umma wannan jihar, wannan wurin, ta taimaka mana a zo a hitan mu da hanyar ruwa domin mu samu sassabci. Al'umma ne waɗanda da rayuwa, akwai yara ƙanana, akwai dabbobi, akwai manya, akwai tsohi, duk suna neman taimako a wannan al'amarin. Saboda haka muna koke ga gwamnati ta taimaka mana, ta yi mana wannan hanyar, ta shiga cikin al'amarin domin mu samu sassabci, saboda al'umma ne a ciki.
Sunana Abubakar Abdulhamid. Ni ma cikin wannan anguwa nake zaune.
A matsayin ku na matasan wannan unguwa, wani ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa wannan matsala da ta ci muku tuwo a ƙwarya kun ga cewa kun yi maganinta da kanku, ko kuma ku tuntuɓi waɗanda ke da ruwa da tsaki akan wannan matsala?
To alhamdulillah dai muna da matasa sosai kuma muna da dattawa kawai yadda kake iya gani nan. Mun yi ƙoƙari sosai don wasu sun kawo shawarwarin cewa a bi a huda wurin da kanmu. Mu kuma muna da dattawa waɗanda suke iya ba mu shawara kuma muna biyayya a gare su. Muka ga cewa wannan ba ta hidda mu. Akan wannan dalili ne ya samu ka kirkira ƙungiya Unguwar Janar Aliyu Gusau, Aliyu Muhammad Gusau Community Development Association. To ƙarƙashin wannan ƙungiya mun tafa fituka sosai, don farko aka ce mana sai mun je railway, tun da harka ce ta kwangirin jirgi. Tun daga anguwar Gwaza in ruwa suka zo su biyo ta gida 100 na anguwar Gwaza, ruwan FMC, ruwan Barakallahu, ruwan City King nan Kara, Sabuwar Kara, su hito su gangaro nan anguwar Yarima, sannan su zo nan. Duka wurin dan kwararo ne kaɗan suke bi, culvert ce. To inda a ce za a samu a buɗa mana gwada wannan ƙorama ta baya, ita ya zan tana da wurin da za ta wuce, ita kuma waccan ƙaramar ƙoramar ya zanga inda za ta wuce, to ba za mu samu wannan matsalar ba. Shine aka ba mu shawarar cewa sai dai mu je wurin railway. Muka tada mutane suka je har Kaduna, wannan bai yi ba. Muka dawo.
Da kun ka je wurin railway, sun ka ce muku?
Mun zauna da su, suka ce mana za su zauna da mutanensu su ga me an mahita, za su turo a duba. Kwana 2 ko kuma in ce watanni dai ba a yi komi ba. Aka ƙara tada mutane suka ƙara komawa. A ƙarshe dai abun ya koma yawo. To shi yasa muka zo muka ƙara zauna, muka rubuta takardu zuwa ministries. Mun ta Ministry of Works, alhamdulillah mun muka fara samun perm sec na wurin, ina ga something Baraya haka yake. Kuma Shehu Baraya.
Shehu Baraya.
Kuma alhamdulillah gaskiya mutumin kirki ne, don ya karɓi mu hannu bibbiyu. Duk waɗanda muka je da sunan sun sani. Muka ba shi gama acknowledgement letter ne wadda muka rubuta Ministry of Works, muka ba commissioner, aka yi acknowledging, aka dawo mana da wannan, muka zo da ita. Daga nan kuma muka rubuta ZAXDA, su ma muka tura musu, su ma ga acknowledgement sun ba mu. Sannan mun rubuta ma SA na wurin na works, shi ma mun kai mishi ga tashi takarda, shi ma ya acknowledging ya ba mu. To daga baya jiya jiyan nan ma mun tura ma DG na Ministry of Works bidiyoyin abubuwan da suka faru, kuma ya gani.
To don haka mu yanzu duk wani mataki da ya kamata mu bi matsayinmu na al'umma, kuma gwamnatin ga ita al'umma ce, kuma al'umma take so, mun bi duk abin da ya kamata. Don haka muna roƙon dai gwamnati ta zo ta duba mana, tunda aikin ga ba wani aiki bane da ya taka karya karya. In aka huda wurin, ko culvert guda aka ƙara muna nan wurin kwangiri bayan Government House muke, ga Government House, in muka tada nan ko ƙwallo aka yi, ko kuma yan a ce suna meeting Government House, muka tada yara aka kama kuwa, sai mun dame Government House. Ba su da makwabtan da suka kai gare mu. To muna miƙa kokon mu a duba muna, a zo a buɗa muna wannan wuri, don gaskiya akwai matsala zama anguwa ga a haka dai akwai damuwa.
A ganin cewa baya ga su waɗannan ƙoƙari da kun ta yi na tuntuɓar hukumomi masu ruwa da tsaki akan wannan sha'ani, wani ƙoƙari kun kai ganin cewa ku a matsayin ku na al'umma na ku yi aikin al'umma na ganin cewa kila a kun gyara magudanan ruwan ku, kuma kila ya hanya in ma tana gyara kun gyara ta da kanku?
Eh, to magana hanya dai ita gaskiya babu abun da muke yi, saboda kwangirin jirgi ne, ba mai ba mu da ikon mu dai al'umma anguwa mu zo mu taɓa wurin nan. Na farko kenan. Abu na biyu, magana contribution na cikin anguwa duka, shi musamman mai anguwa da malam ko masallaci yana faɗakawa akan cewa mun dai san muna da matsala ta ruwa, don haka kowa ya kula da zuba shara. Ba a zuba shara cikin gota ta ruwa ko kuma ƙofar gidanka, tunda akwai wurin da aka yi provision na zuba sharar. Shi mai anguwa da shi liman su suka jagoranci wannan, aka kaddamar da wannan wurin, duk wanda ya kawo shara ya zuba nan. Dan akwai waɗanda ma wanda yake sana'a taki nan shiyar, to in ta taru da kanta yake zuwa ya cika, a cika kanta da taki a hita da shi. Kaga mun ba da gudunmuwa sosai wurin ganin an takaita matsalar, amma dai ba za ta gyaru ba gaskiya, ba za ta takaitu ba in dai ba huda hanyar ruwan ga an kai ba na kwangirin jirgi. An aka ƙara buɗa shi kan gaskiya za a samu sauƙi sosai.
Muna
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.